Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, a tattaunawar da gidan tibin BBC suka yi da jakadan ƙasar Nijar, ya bayyana muhimman ra'ayoyinsa kan yadda yake so ƙasar ta Nijar ta ci gaba nan da wasu 'yan lokuta. A yanzu dai sun bayyana cewa suna ƙaddamar da gagarumin shirin da za su ƙaddamarwa da ƙasar ta Nijar, wadda za ta kasance a nahiyar Afirka ana kwatance da ita. Haka zalika ya daɗa bayyana dalilin da ya sa hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta ƙyale ƙasar ta Nijar akan maganar juyin mulkin da ta gabatar. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A rahotannin da ake samu, a zantawar da gidan tibin BBC suka yi da jakadan ƙasar Nijar, ya bayyana muhimman ra'ayoyinsa kan yadda yake so ƙasar ta Nijar ta ci gaba da kuma wasu muhimman abubuwa da ya lissafo, wanda yake bayyana cewa in dai an gabatar da muhimman abubuwan nan da wasu 'yan lokuta ƙasar ta Nijar za ta kasance ana kwatance da ita. A yanzu dai duk da dai matsalar da ƙasar ta Nijar take fuskantar ƙalubalen rashin tattalin arziki, wanda ya kasance wasu ƙasashen a gefe su ne suke tallafa mata da wasu kuɗaɗe domin ci gaba da harkokin kasuwancin ƙasar na yau da gobe. A haka zalika kuma za ku sake jin yadda ya bayyana kan yadda hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta ƙyale ƙasar ta Nijar akan maganar juyin mulkin. Ya bayyana muhimman ra'ayoyin akan yadda ta ƙyale su akan maganar juyin mulkin. Duk da dai ya bayyana cewa wasu ƙasashen suna yin juyin mulkin amma kuma ba a musu magana ba, kuma sai da ƙasar ta Nijar ta gabatar da wannan juyin mulki. Kuma sannan hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan Afirka ta tabbatar da cewa in dai an gwabza wannan yaƙin a tsakanin ƙasashen guda biyu zai kawo rikici babba, sannan kuma za a rasa rayuka, za a yi ƙone-ƙone da tashin hankali, kuma ƙarshe a je a dawo kan mutanen ƙasar zai koma da kuma mutanen ƙasar Najeriya in an gabatar da yaƙin a tsakanin ƙasashen guda biyu. Duk da dai ba ma fatan a gwabza wannan yaƙi a tsakanin ƙasashen guda biyu, har ta kai cewa yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya huce a kan batun. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai.